Nawal, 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 Nawal. Nawal, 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 guda ɗaya ce mai farar aniya, mai kyau na hali ake wa yabo da ita ake san tarayya. Soyayya ce mai sakawa a susuce, ita halitta ce mai shiga rai ta kwance, in ta lalace ta kai mutum ya kwarkwance, in ka yo dace cikin ta baka kokawa. Nawal, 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 Nawal.
Malam, lafiya ka shigo wa mutane cikin gida haka kai tsaye?
Kamar yana shigo miki gida garin gari. Gunki na zo.
Wurina. Amma dai ka san ni matar aure ce ko?
Na sani, kuma na san mijinki ba zai dawo ba sai ƙarfe 10 dare.
Ka ga malam, tun kafin in fara tattaro maka mutane, ka yi ƙoƙari ka fitar min daga cikin gida.
Idan za ki kwana kina ihu, babu wanda zai kawo miki tallafi, saboda sai da na duba tun daga farkon layin har ƙarshe. Babu kowa kafin na shigo cikin gidan nan.
Ka ga malam, ni abin da na ce maka ka fitar min daga cikin gida.
Kin ga malama, wannan wasan ya ishe ni haka. Kin taɓa ganin inda aka kori miji daga cikin gidan shi?
To ai kai ka koya mu.
Eh to yanzu dai ba wannan ba. Tashi ki je ki ɗauko min girki, yunwa nake ji.
A'a, kaga, ni fa sai ka yi wanka. Sannan za ka ci abinci.
A'a, ni in ban ci abinci ba yanzu zan iya mutuwa. Kawai ɗauko.
A'a, wallahi tallahi sai ka yi wanka.
Na shiga uku. To shikenan, zan yi.
Yauwa.
To ni kaɗai zan tafi ko?
To mu je.
A'a, ba shi zan je ni. Yanzu Allah. Ba ki san shi ba?
Na san shi ko sosai.
Ai na ji na ce kin san Allah ne kin san.
A wai na so mene da kallon ka ne shi isa.
Wato ni ba girki idan dai ba naki ba ne, kwata-kwata ba na samun natsuwa. Sam sam sam. Girkin kaɗan ki ce gamsar da ni.
Allah ko? Allah sa dai ba santi kake ba.
Wai shi santin nan ya yake?
Santi wani abu ne mutum yakan faɗe shi ba a cikin hayyacinsa ba.
Ko? Amma ina ganin kamar shi santi fa da ake yi ba a yin shi har sai idan girki daɗinsa ya kai daɗi. Kin ga kenan dan na yabi girkin matata ai ban yi laifi ba. Ko ba haka ba ne?
Haka ne. Na gode da wannan yabon da kake min. Kaga na ƙara samun ƙwarin gwiwa. Mijina yana yabon girki na.
Halal ne shi ma tsoma.
To.
Haka ma tafa in kin zubo. In samu in lallaɓa ni tafi wurin aiki.
Kaga, ba zai yiwu in dafa maka abinci ba ka ci za ka tafi wurin aiki sai ka cinye wannan abincin.
Haba. In cinye duk wannan abincin sai ka ce wani a cici.
Ah, to me amfani na? Ai na dafa maka ne don ka ci, kuma in ba a ci ba ai ba za a rayu ba.
Haka ne, amma fa na fahimci ke ma ba ƙaramar rigimin ma bace.
To so kake in barka kenan ka fita da yunwa. Wasu su ɗauki abinci su baka su ƙwace min kai ko?
Haba. Magana ƙwacewa kuma ta ina za a fara shi? Bayan ga ki a cikin gidana, ai zance ya riga ya ƙare. Ke kaɗai ce daga ke ba wata.
Haka ne. Allah ya sa.
Ke ma kin san haka ai. Mutuka raba.
To Allah ya sa.
Amin ya riga ya sa tun daga ki a gidana.
Haka ne.
Barka da aiki.
Ranka dai. Barka fitowa.
Barka da asuba. In tashi lafiya?
Ranki daɗe, barka da.
Lafiya lau, na gajiya.
Yawa sanne.
Ya motar fa an wanke?
Ai an goge ta ta bushe ma.
To alhamdulillah.
Eh, ta fita tas.
To ga wannan sai ka saka mu a cikin motar.
To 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 to.
Eh.
Ranka daɗe ɗan abu.
Na? To ba damuwa in na zo sai mu haɗu.
To yawa.
Kaga wani sauri-sauri kake ka rabu da ni.
Ba sauri nake ba, kin san na bar mutane a kasuwa, dole ka je ka ga inda ka bar su ko?
To amma ni ka ga.
Ke da Allah ka ga me dole in ba a nemo ɗin nan ba rayuwar nan ina za ku yi wannan ɗan kubul kubul ɗin da kike ai bai yiwuwa.
To yanzu, to a dawo lafiya.
Eh, Allah ya sa.
Allah ya kiyaye. Au, na ce ba, idan ka dawo akwai magana da nake so mu yi da kai dama.
To Allah sa dai lafiya.
Lafiya.
Lafiya. To shikenan sai na dawo.
To, a dawo lafiya. Allah ya kiyaye.
Nawal, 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 guda ɗaya ce mai farar aniya, mai kyau na hali ake wa yabo da ita ake san tarayya. Soyayya ce mai sakawa a susuce, ita halitta ce mai shiga rai ta kwance. In ta lalace ta kai mutum ya kwarkwance. In ka yo dace cikin ta.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
A'a, ke ce da kanki kike goge goge a cikin gida?
To in ban yi ba, wa zai make ku aikin lada nake.
To ai shi kenan.
Zauna.
Wai Allah.
Yau kuma su Fauziya an tuna da mu.
Wallahi ya garin ya gida.
Lafiya lau. Ya kike lafiya ƙalau.
Ya aiki kuma.
Ai ni wallahi tallahi fushi nake da ke.
Fishi kuma.
Ƙwarai ma kuwa.
Wani irin fishi?
Yanzu a ce tun da na ce ki kawo min atamfa gidan nan. Shikenan kika yi tafiya ki. Shiru kika tafi ba ke ba labarin. Ban kuma ganin ki gidan nan ba kin ga ko ya za a in ji daɗi.
Allah sarki ba haka ba ne. A can fa da yake ce na kawo miki na shiga kasuwa ban samu ba shine yasa kwata-kwata ma na daina zuwa.
To ai sai ki yi min magana ko ki ɗan leƙo mu gaisa kin ga in kika yi min bayani ai yana da daɗi ko.
To haka ne, amma ki kwantar da hankalinki. Na zo miki da wani albishir.
To.
Na kawo miki wasu magunguna.
Ke dai kin sani.
To ki bari mana na faɗa miki magunguna. Na zo miki da maganin kwakwa mai suna Mantau da kuma haɗin Sudan. Na zo miki kuma da haɗin Senegal.
Da Allah da Annabi Fauziya ki bar wannan shafin. Ke da kin san ni bana fa cikin wannan shafin. Wai ina wasu shaye-shaye na ni duk ba su dame ni ba.
Ke maganin kwakwa ne wanda ake mai laƙabi da Manta Uwa.
Allah da dai ma kayan a can kwacce dai ni na fi son ta bani.
Haba ƙawata. Ok, za ki zauna ne kawai ba za ki gyara jikinki ba? So kike ya fita kenan ya gano wata.
Ni dai na san mijina da kani ya rufe babu wata. Kuma ina zama na da shi lafiya, to me zai dame ni?
To idan da kika ga wata a cikin gidanki sai ki fara gyara.
In Allah ya yarda ma ni kaɗai ce.
Ai shi kenan.
To kin ga, muga kayan ƙyale-ƙyalen yau da aka kawo.
To ga su, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ Kadda a ce na hana ki bacci.
A'a, in ka tashin ba baccin ne dai na tashi.
Allah sarki.
Dama ina son magana da kai.
To Allah dai ya sa lafiya.
Lafiya ba lafiya ba.
Ina jinki.
To, kwana biyu ne na ga duk yanayinka ya canja. Idan muna tare ko wani abun muke tare da kai, duk dai yanayinka ya canja kamar da yadda muke yi a baya. Musamman ma idan muna cin abinci. Sai lokacin da daɗi ya zo, a lokacin nake tunanin mijina zai ƙara nishaɗi, ya ji daɗin girkin matarsa, sai in ga kuma ranka ya ɓaci. Sai nake tunanin ko a girkin nawa ne ya ɗan canja baya daɗi, ban sani ba.
Babu abin da ya canza Laila daga girkinki. Kawai dai irin yadda nake rayuwa ne. Duk lokacin da na ga zan ci wani abu mai daɗi, sai na tuna da ‘yan uwana da mahaifiyata. Saboda ina ganin kamar ni ina cikin daɗi su kuma suna akasin haka. So wannan abin shi yake damuna Laila.
Allah sarki. To ai na gani kana kyautata musu kuma ka ne musu aiki.
Haka ne. Ina ganin kamar aikin da nake musu bai wadatar ba. Inda da hali, da zan dawo da su garin nan in son samu ne, in son samu ne in dawo da su garin nan. Kin ga sai in kama musu haya ko da a gidan Malam Kabiru ne na nan baya.
A'a, ba za a yi haka ba. Ya ga gidanka, ka ce za ka kama iyayenka haya. Iyayenka fa, iyayena ne. ‘Yan uwanka ‘yan uwana ne. Kai duk wanda ya shafe ka, ya shafe ni, ‘yan uwana ne. Don haka gaskiya kar ka wani kama musu haya, ka je ka ɗauko su ka kawo su mu zauna tare.
Wato abin da ya sa ni tunanin dama kar in kawo su nan, ina ganin kamar za su takura ki ne. Shi ne dalilin da ya sa na ga gwanda a ce na kama musu haya.
A'a, wallahi ba wata takura. Za su zo, su zo mu zauna lafiya da su. Ka gani?
Amma tun da haka ne, ba damuwa. Na gode, Allah ya miki albarka.
Amin.
Laila, ina son ki.
Ni ma ina son ka, Kabiru.
Mai kyau na hali ake wa yabo, da ita ake san tarayya.
Amin, amin.
Sannu. Sannu da zuwa Hajiya. Na gajiya.
Lafiya lau.
Kai za ka gaishe da ni nake yi.
Ni ba ni ban girme ki ba ne.
Yawwa.
Wannan kuma ƙanina ne, waccan kuma matarsa ce.
Ƙaninka?
Eh.
Matarsa? Kuma aure aka yi?
A'a, haba, ko mai sa mutanen birnin nan Kabiru suke da irin wannan magana haka?
A haka babu, ba haka ba ne. Yawanci a ƙauye irin wannan, kin ga irin wannan zuƙeƙiyan aura to wajen damba ne. Aka yi kokawa ko shaɗi ake samun irinsu, amma dai ba auren soyayya ba.
Ya.
A wajen damba ka samu ta?
Shi wannan ɗin waye?
Shi ke kula da gidan.
Kula? A gidan ma ana kula da shi?
Mai gadi ne.
Mai gadi ba?
Ayo.
Mai gadi kuma ya? Ko abin ya kuke gardawa ne suke muku gadi?
Ni saboda ƙarfi ba.
Mu a can karnuka ne suke mana gadin gona ya. Ko?
Saboda ba ku da
Umma.
Eh, eh mana.
Ko?
Eh.
To a can ba ƙarfi, can kuma ba hankali gare su, dole a sa.
Ƙanina ne. Akwai kayansa Akwai kayansa a mota.
Wallahi inda ka san alfadari. To bari in shigo da kayan. Wannan saboda Allah yanzu wannan ce matarsa. Allah ya rinya an cuce ki. Ba dai auren saurayi da budurwa ba ne wannan. Allah an cuce ki. To.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum. A'a. Kai?
Amma dai wannan gaskiya wallahi an zalunce ta.
Ikon Allah.
Sannun ku da zuwa.
Allah da iko yake. A nan za mu zauna ko?
Eh, ku bismillah. Bari in shiga in kira ta.
To.
To, kira ta. A'a.
Umma kin ga wani abu a jiki da kamar muna mai ƙyale a bangon nan.
Masha Allah. Kai. Ashi.
Umma.
Ta gida?
Jin abu kamar gwal ake ce.
Kai ka ga wani abu da mutane turawa suke fitowa.
Salamu alaikum, a'a.
A'a.
Sannu da zuwa mama.
Sannu yawwa. Sannu.
Ina wuni? Ya gajiya?
Lafiya lau, ina gajiya.
Ina nan ƙalau.
Kuna nan kalau.
To madalla.
To, sannu.
A'a, sannu, ya hanya?
Yauwa sannu ya gida.
Lafiya lau wallahi.
A'a.
To, kai kuma ba ka gaishe da ni ba.
Ai ka gaishe ta ba za ka gaishe ta ba, Ashiru.
Allah.
Gaskiya fa.
Ba na girme ta ba.
Da gaske.
Ni ba na girme ki ba.
Haka ka girme ta?
Sai in gaishe ki.
To na je. Idan kai ka girme ni, ai shi Kabiru bai girme ni ba ko?
To. Shi ai yana ne.
Gaskiya kuwa, ai dole ko ita ba kaga matar yaya ne. Eh, ya kamata girman wa.
Kin ga mutanen nan sun gaji, ki je ki kawo musu abinci su ci.
Wallahi kan. Bari in je in duba. Amma ku bani minti 5 in gani.
Ba komai yan nan ba komai.
Eh, ku bani minti 5.
Alashi albarka. Eh, alashi albarka.
Amma fa 'yan birni suna jin daɗi. Ka ga wani irin gida? Wai ya ka san menene? Me yasa 'yan ƙauye ba za su shigo birni su zo su yi cirani ba?
Alƙur'anin Allah na wani. Alƙur'an iyayenmu sun cuce mu. Alƙur'anin Allah ko kwanta ke kina ganin gidan nan kin san kai. Alƙur'an rabon wahala ce kawai sa aka ƙiƙe mu a ƙauye.
Gaskiya muna wahala a ƙauye.
Kan uba. Alƙur'an yaya na san. Ni idan na gani a cikin alƙur'an ji nake ba ni ba ne.
Ah, wancan shine mai ba da sanyi?
Haka dai yaya ce alƙur'an wai ita za mu kunna. Muna so mu ji sanyi.
Eh?
Ni aka ma alƙur'an sanyin ya ishe ni.
Kai. Ka ji gidan nan laushi? Matar gidan nan ma ka ga yadda jikinta ya luwai-luwai saboda jin daɗi?
To ba dole ta yi dole ba.
Duk fa jin daɗin ne fa.
Ba an daɗi suke ji.
Gaskiya a ƙauye ana wahala.
Ka.
Wannan, ka ga wannan agogon?
Wannan.
Da dalma aka yi shi?
Ke, gwal ce. Gwal.
Ah, na ga kuma kamar da dalma aka yi.
Agogon nan. Wa da dalma aka yi, wa ga miki dalma? Gwal ce biki gani ba fuska ta nake gani a jiki. Alƙur'an ki nake na kwanta a nan gurin ya da yanci.
Ka kwanta a ina? A ƙasa za ka kwanta, ni zan kwanta a sama.
Kan uba. Ke, Alƙur'an a nan dan kwana. Duk duniya ba wanda isa ni kwana a nan wajen in kin ga ban kwana a nan ba to umma ce kawai zan iya haƙuri in bar ta kwanta a nan.
To da kake kwanciya akan tabarma fa?
A to da yanzu ɗaya ne? Ina ce ɗan uwana ne kawo nan yanzu ce zo in kwanta. Kuma ya kawo ni shikenan ki rena mun wayo kenan tun yanzu. Na fa fahimci in kika ji daɗi a gidan wasu da fa ki iya wulaƙanta ni. Yanzu shikenan ni ba zan kwanta Alƙur'an a nan zan kwanta.
Yanzu ni abin da nake so da ke shine. Kai. La haula wala quwwata.
To, dama makasudin taron mu a nan dai shine, kamar yadda kuka zo ina so dukkan ku ku ci gaba da zama a cikin gidan nan tare da mu gaba ɗaya. Kuma wannan hukuncin na same shi ne ta dalilin shawarar da matana ta kawo. Malam Ashiru, na riga na nema maka aiki, za ka fara zuwa kafin kai ma Allah ya hore maka naka ka gina naka gidan.
Allah ya yi daidai, ya yi kyau. Allah sarki. To Allah ya taimaka. Allah ya maka albarka. Allah ya ƙara wa dukiya albarka. Ashiru, ka dai ji abin da ɗan uwanka ya ce. Ka ji ko? To a riƙe gaskiya da riƙon amana. Ka kula da ɗan uwanka. Kakka yadda wani abu ya shiga tsakaninku. Ka ji ko? Kakka yadda 'yan ziga su ziga ka bijire masa. A riƙe amana, a riƙe gaskiya. Kai ma Allah ya hore maka tunda ya ce zai nemo maka kai ma abin yi. To Allah ya hore maka kai ma ka samu. Ka samu yadda za ka yi. Ka ji ko? To Allah ya muku albarka. Yawwa. A'a. Ikon Allah. Sannu ke ma an gode miki kin ji? An gode Allah shi albarka.
Amin ba komai, Hajiya.
Ni zan tafi wurin aiki. Duk abin da kuke buƙata dai ga ta nan sai ku tambaye ta insha Allah komai. Sai kuma akwai kaya da na sa a ɗinka muku insha Allah idan zan dawo da yamma zan tawo muku da shi.
Ka ji fa. Allah sarki, to Allah ya ƙara buɗe.
Mun gode. Mun gode.
Allah shi albarka.
Allah saka alkhairi.
Eh, Allah shi albarka, Allah ƙara buɗe.
Malam.
Sai ka dawo. Ki ba ka cewa komai. Kin ga birni ba irin garin mu ko?
Ashiru kenan.
Menene ma kace sunanka?
Ashiru nake.
Yawwa, ko dan ƙirga ka san larabci ashiru 10 kenan. To ko dan kuɗin da nake ɗauka na riƙa tuna dan 10,000 ake ba duk wata.
Eh?
10,000. Ya na kana jiba mun kuɗin?
10,000 a wata?
Eh.
1, 2, 3, 10.
To 10,000 guda nawa take banda abinka? Har wani kuɗi ne?
Ka ce banza kuke ci. 10,000 a wata kake ɗauka iya gadin?
Kamar shi a cin banza.
Alƙur'an ko mu duk mai samun 5,000 ko a ƙauye alƙur'an shi attajirin garin.
A ƙauyen naku?
Wallahi a ƙauye duk mai samun 5,000 a wata wallahi attajiri.
Ashe duk talaka ne ku ƙauyen.
Wallahi ba ga gama yadda muke ba.
Cap ijan. To ai mu nan da mai ɗaukar 5,000 da mai ɗaukar 100,000 a birni wallahi ba attajiri ba ne. Allah ya wai guda nawa ke Allah wani bari wata 10,000 kuma. Ai maneji nake yi.
Shi yasa alƙur'an tun da na zo garin nan, tun da muka shigo garin nan na fara ji a raina alƙur'ani mai kuɗi ne mai kuɗi. Na fara Allah zan kuɗi insha
Allah. Dama mai kuɗi ne kai. To ai kama daina jin wai kuɗi, ai kai kuɗi ka huta.
Ta yaya?
Kai ba ƙanin mai gidan nan ba ne?
Uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da shi.
Ayya, kawai ka miƙe ƙafa ka kai kuɗi. Ai kawai ka je ka ce i baka kuɗi ka kashe ka more rayuwarka.
Allah.
Allah kuwa. Ai kamar ɗan uwan to uwa ɗaya uba ɗaya yau ɗansa ma zai gada bare kai da kuke uwa ɗaya uba ɗaya. A ya wajaba a gare ka. Kaga abinda nake so da kai. Ka samu kuɗi kuma idan ka samu kuɗi ka samu mutanen da za su riƙa ɗan raka ka wajen kashewa. ‘Yan mata kenan. Idan ma baka da su ni zan ƙoƙari in haɗa ka da wacce za ta riƙa raka ka irin lashen wani ɗin nan.
Kai! To! Ya da mata. Alƙur'an ba ganta ba?
Mata kuma? Ka talla wani matar me? Nawa ne suke da mata huɗu ma suke zuwa su barikin su? Allah ka buga bariki ka buga duniya ka so su duk inda yake ma kaikayi yaro. Ashiru.
Na kusan canja.
Wallahi Ashiru ka samu kuɗi ka more kaji.
Abin da za a yi. Alƙur'an ko? Da na zo gidan da farko ko? Qur'ani tsanaka amma yanzu ko yanzu gaba ɗaya duniya ne nake so.
Kai kar nake ganin mutane, bar ganin ina gadi, kar nake ganin su. Wallahi kar nake ganin su. Tsohon ɗan duniya ne nan da ka gani. Na yi zaman tasha, na yi zaman union, da ni ɗan union ne.
Amma fa nan birni kuna jin daɗi sosai.
Haka ne kuke gani.
Kuna jin daɗi mana. Ɗan birni kuna jin daɗi a gun kuma ga shi na kike zaman lafiya da miji.
Na ce miki ba ni da matsala.
Ai shi zaman birni da kike ganin ta akwai matsala. Ba da kin shigo ta ba? To ki bani kwana 2 za ki fara fuskantar ƙalubale a cikin ta.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam. Yawwa.
Sannun ku.
Yawwa.
Bismillahirrahmanirrahim. Ina wuni?
Ina gajiya. Kwana biyu. Yau ke ce kenan Hajara maza a gidan nan.
A'a. Kun yi baƙuwa ne a gidan ne?
Wallahi mata ƙanin mijina ce, ita ce suka zo daga ƙauye.
Ki ce fatilar ki ce. Gaskiya ne.
Ni labari?
Ba komai, maganar dai wannan kuɗin ne na zo gaisa.
Oh, bari in tashi ɗauko miki.
Shi kenan. Sannu? Yauwa sannu. Ashe ke ma daga ƙauye kike? Wallahi. Sarki. Ai ni ma daga can nake da ƙauye nake, amma dai na kwana biyu ban yi kusan shekara ta 10 kenan cikin Kano.
Allah sarki, ki ce ke ma 'yar garinmu ce.
Wallahi ƴar kusa da kusa ce. Yawwa. Ni ina ɗan sayar da magunguna ne da atamfofi. Ko za ki siya ke ma?
Ni ba sani ba ko nan gaba in na samu kuɗi na neme ki.
To shi kenan, idan kin samu kuɗin za ki iya kira na a waya ko kuma idan na zo sai ki min magana. Shi kenan sai mu kawo ko? Saboda abin ne sai da gyare-gyare. Kin san maza.
Mala Ashiru.
A'a. Malam Buhari. Kullum ne kake ta zama a nan ba ka zuwa ko ina.
To, ina da inda ya fice nan ne? Nan shine bilata. Ai nan ne office ɗina, nan ne bilata. In ka ga na bar bila to ko ritaya ko mutuwa ko kuma kora. Ai in ka ga ba ya zan ban nan ne fa office ɗina. Ina ka je?
Ai ni ko fita ne alƙur'an garin nan da faɗi. Yawo nake ta yi na gagara ƙure ta.
Kai da so kake ka kewaye garin nan? Wai kai saboda Allah yaushe kanka yaushe zaka fito daga duhu ne? Ji fa shiga ka fa.
Me fa? Kai yaya ne fa siyo mu?
To ya ka zo birni wannan irin shiga ne, wannan aikar ci ƙasa Buba ne. Saboda Allah in kaga wannan ko a ƙauyen kaga an sa wannan ko daga ranar takuta sai ranar cika ciki.
Yaya ne fa siya mun fa?
To ai ya san irin kayan ku, kai ne ka zo ga wani fuska. Fuska ai ka ce wanda ya kawo alewa, alewa dinya. Wallahi kalle ka sai ka ce dolo.
Wallahi. Yanzu kayan da ya siya mun kake kushewa.
Kai wannan to shi kaga yana sa irin wannan ne? Ai ko ni da nake nan kai bari in ga maka ni fa da ka gani nan fa duniya ce ta mun atishawa tsaki. Amma ni da ka gani lokacin kai da ake shiga yanzu kai baka san kwalabo ba ne?
Me ka lawo?
Kwalabo abin da ake nufi ka haɗa kaya daga ƙasa zuwa sama to match si kala ɗaya.
To ba gashi iri ɗaya ba har takalmi na duba fa.
A silifa ne fa wannan in ka ga an je wannan to kashi za a je yi ban ɗaki ko wanka. Wannan hular tun da ka zo gari gidan nan ita kake sawa. Allah sai a ce baban mai gidan ne kai ba ƙaninsa ba.
Qur'ani ko tun da nake ban taɓa sa riga mai kyan wannan ba.
Wannan ɗin kuma shi sa ga mata suna bin ka mata?
Ehe. To me zan da wata mace so kake kamar dan iska ko an ce maka dan iska ne ni da yake da matata ta sunna.
Ayya, ai ba za su kula, ai wannan ma cutar ta aka yi wallahi da aka haɗa wallahi caka mata aka yi. Wallahi cakiya ce.
Alƙur'an a ƙauyen mu kab ba ɗan gaye iri na.
A garin ku? Kuma mutane ne a garin?
Qur'ani mutane ne.
To bari in gaya maka matan garin nan idan kana da kuɗi duk muninka, duk ko ka fi ɓauna muni, ko ka fi namu wannan alade muni, in dai kana da kuɗi ko to za su bi ka. Kai bari in gaya maka Allah da kana shiga mai kyau wata hajiya ce mai gaya maka mai kuɗi irin shiga mami ɗin nan labin ka za ta yi ta kashe ba kuɗi.
Eh Buhari, yanzu abin da nake so ka fahimta.
Eh,
Kana nufin wanka na bai ba?
wallahi bai ba, ai baka ma yi wankan ba.
To tsaya ka ji. Ni tsakani da Allah gani mutumin ƙauye ne. Ko ba haka ba ne ba?
Eh,
Kuma iya za ka taimake ni.
eh,
Ka ɗan koya min ka ringa nuna min irin kayan da kaga ya kawo min kaya har da irin wandunan nan. Irin wandan nan.
to ka kwantar da hankalinka, wallahi zan wanke ka.
Dan Allah.
Allah ba gani na kaya.
Malam Buhari.
Wallahi zan wanke ka.
Ya yana cikin gida ne ko ya fita?
Ka dai riƙa dan yafa mun.
Eh, in ka ɗan yafo ka yafa mun.
Malam Buhari.
A dole sai da yafawa, in ba ka san mun wallahi barin ka zan haka, wallahi haka zaka mutu. Dan shi ma yayin naka da ya zo haka in kada ya ji ni. A samu ai ma a ƙara mun wuta.
Eh, baba kenan. Ya kika ga kallon nan?
For today edition, one special woman, fine girl, fine anyhow, dey suspect say her man dey chop ogbono.
Salamu alaikum. To, yaushe? To kuma sai yaushe? To Allah ya kiyaye hanya mijina. Eh, za a gaya mata. Ba damuwa, za a gaya mata. Bye bye. Allah ya tsare mun kai mijina. Baba, Kabiru ya ce a faɗa miki ba zai dawo ba, ya tafi Legas.
Legas? A wannan tsohon daren? Zai tafi Legas? Lafiya dai ko?
Baba kenan, lafiya lau. Wallahi kiran shi aka yi can wajen business ɗinsa. Kiran gaggawa aka yi masa. To shine ya tafi, ya ce sai gobe.
To ai ni ban cika son tafiyan nan fa ta dare ba gaskiya. Ba ana son tafiyan nan ta dare.
Baba, ai ba komai, ai da yake kin san a jirgi zai tafi.
Jirgin ƙasa?
A'a, a'a. Jirgin sama. Kin san tafiya ba ta wani daɗewa, bai wuce minti 45 ba ka je inda zaka.
Oh, jirgin sama.
Wai dama ana zuwa Lagos da jirgin sama?
Ko ina ma za ka iya zuwa a jirgin.
Ayya. Ai na zata maka kawai ake zuwa da jirgin sama.
A'a.
To, kin ga dai neman abinci dai ya sa dai wasu an tafi har a jirgin sama ma ake tafiya. Allah ya kiyaye.
Baba kenan. To, ni ma ba zan shiga daga ciki.
To.
Ina jin bacci. Idan kun tashi sai ku kashe kayan kallon.
To shikenan.
Eh to, tunda ita ta iya sai ta kashe. Eh.
Nawal, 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 guda ɗaya ce mai farar aniya, mai kyau na hali ake wa yabo, da ita ake san tarayya.
Na ga sai bacci kike ta yi.
Wallahi na gaji. Bacci dai kawai a idan nan nawa. Gaskiya. Tashi zan je in kwanta. Tashi.
To.
Ki tashi mu tafi mu kwanta ko? Tashi mu je mu kwanta.
Ni gaskiya babu, ba zan tashi yanzu ba sai na gama kallon wannan tashoshin kaf.
To. To shikenan, in kin gama kya shigo. Ni dai na tafi.
How dey suspect say her man dey chop ogbono outside. The man like egusi soup. Instead of am to choose egusi or ogbono, e dey mix the two together. As a matter of fact, e be like say this man dey mix three different kind of soup together. So na today we go know say eye wey dey cry dey see road.
Àtúntà pọ́npọ́n bí òbèsèré bàbá tó síbẹ̀ ẹni dúró. Ẹni dúró.
Ke Nawal, me haka?
Mo lẹ́nu, mo lẹ́nu, mo lẹ́nu, mo lẹ́nu that quest like the tribe called Quest.
Baki ga dare yayi ba ne?
Kí ló fẹ́ lọ ṣe ní Star Quest?
Baki san dare yayi ba ne? Kika ƙure wa mutane bolin haka? Saboda baki san darajar ɗan adam ba kenan ko? Duk maƙotan da suke nan kin hana su bacci, ni ma kin hana ni bacci. Wannan wani irin hauka ne ne?
Ni ban ga wani abin hana bacci a nan ba, na sa kiɗa ne saboda na yi nishaɗi. Kuma na yi alƙawarin sai na gama kalle duka tashan nan tas sannan zan kwanta bacci.
Gaskiya ne. To kin ga, ba ni remote ɗin nan. In bar da ƙauyanci, ki ce lalle sai kin ƙarasa kallon ki gaba ɗaya tashoshi, to ko za ki kwana su nawa a nan gurin ba za ki ƙarasa kallon fina-finan da suke cikin wannan gidan ba, na cikin tibin nan. Dala ba ni remote.
Ni kike cewa ƙauyanci?
Ƙauyanci ne mana.
Na gode.
To in ba ƙauyanci ba menene?
An kasa kashe TV ma gwanda ni da na zo daga ƙauye.
Ba ƙauya kawai sha sha sha.
Nawal,
Soyayya.
Nawal. Nawal hasken ruhi Nawal, da ke aso nisa a ashe.
Nawal na cika buri Nawal, furen miyau yayi kyawun dashe.
Iso ya zagaya ko ta ina jikina, a hankali haka nan yayi ta girma. Kinai da ni raina baya kuna, da marmari kin ban so da rana. Ilahirin taurarin da ke sama, hasken su bai yi kamar ke yashe ba.
Ni farin ciki na a ce ya gani gaka, sauran bayanan buɗe kunnuwanka. Cikin samari to ina kamar ka, karata taro dole ne a bi ka, gun ka bana yin tawaye, duba kin ciki ka yaye. Ƙuri'ar ka ta rinjaye, ka ci gasa, matsayin ka yau gwarzo ne, so ka karɓa.
Nawal hasken ruhi Nawal, da ke aso nisa a ashe.
Nawal, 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 Nawal. Soyayya.
Da ke kamar wani ɗan sarki nake, da gaskiya kin ban so na riƙe, na je gadon shin inuwar kin fake, gidan sarauta na shigo in hake, kinai da ni, ni ma nai da ke, soya da ba wanda zai raba.
Ni a duniya na cika buri, dacen da nai komai a tsari, ganin kaɗai ke sa sururi, a zuciya sai dai a fari. Ilahirin ƙauna na mallaka, aji na so na kira ka malami,
Ashiru, wannan yarinya mai take so ta mai da mu ne?
Umma.
Ta mai da mu ƴan ƙauye, wai dan mun taho daga ƙauye shi da take mana rashin mutunci.
Allah, alƙur'anin Allah umma. Jiya bacci nake yi da daddare. Amma lokacin da Nawal ta zo ta same take gan maganan nan, alƙur'an zuciya ta suya take ji nake kaman gari ya waye in zo.
Ba komai.
Na yi baƙin cikin abin nan.
Ba laifinta ba ne.
Dan ma ba a gaban ka ta yi min abin da ta min jiya ba?
Allah.
Ka ga irin wulakancin da ta yi min?
Kai.
Har ta dinga cewa wai ƴan ƙauye. To an ta zage ta tace mata ƴar ƙauye, ai dukan mu ta zaga.
To.
Tunda daga ƙauyen muke, shi ma mijin nata daga ƙauyen yake. Har shi ma ta zaga kenan.
Alƙur'an hashi ta zaga.
Ha, zai zo ya saman ai.
Alaikum salam.
Na kwana baba.
Lafiya.
Bari in je in kawo muku ragowar.
Ke a'a ke zo ki ɗauki abincin ki. Ba za mu ci abincin ki ba. Saboda ƴan ƙauye sun daina cin abincin ki ke ƴan binni. Ko ba haka ba ne?
Haka ne. Haka ne.
Yawwa.
Baba lafiya?
Lafiya kenan. Lafiya ce ta kawo haka.
Kin ga dakata. Dakata. Wallahi dole a gaya miki wannan magana. Dan me wato ke shikenan saboda kin fahimci yaya baya gida oke mu ba mu da wani mutunci da daraja a idanki.
Eh.
Har kin iya buɗe baki kina zagin mu. Kina ce mu ƴan ƙauye ne. Kina zagin matata saboda baki da mutunci. Mu ƴan ƙauye ne. To mun ji mu ƴan ƙauye ne.
Eh, zai zo ya same ni. Shi ma ɗan ƙauye ne. Daga ƙauyen ya taho har ya zo birnin ya ganki ya aure ki.
Baba, Nawal na zo na samu ta kunna TV kuma ta ƙure bolin.
Eh?
Ta za ta shiga hakkin mutane shine na yi mata magana na ce ta kashe da safe ta ƙarasa kallon.
Ya? What bola? Wace ce bolin kuma?
Zagin ki ta yi. Zagi ba bolo ta ce ko bolo? Zagi ne.
Zagi ba? To irin shi ta zage ki ko? Kin ji irin zagin da ta, ka ji irin zagin da ta yi mata. Shikenan duk kin haɗa mu kin zage mu. Mu ne bola.
To bari ki ji in gaya miki.
To za ki gaya musu.
To alƙur'an Allah na rantsi da Allah in kika ce ki ci gaba zagin umma a gidan nan ko alƙur'an umma zan in ban kifar da ke ni ko abin da zan yi miki ba.
Babu zancen kifarwa.
Ai dama saboda dan baya nan ne shi yasa take daga kafa, yanzu ko da ya tafi sai ta yi rashin mutuncin da ranta yake so.
To ai shikenan. Zai zo ya sama.
Umma.
Eh, ba bolin ba?
Ai kawai ka barar da ita
To.
Umma, ta ɗauki abincin nan.
ma.
Ɗauki na ce, ɗauki. Ɗauki abincin ki ki tafi. Wannan ƴar ta isa ta dafa mun komai in ci. Ba sai girkin ki zan ci ba.
Umma, kin san Allah. Kin san ina da zuciya. Alƙur'anin Allah ki tashi in ba ka ba zan barar da ki.
A'a, rabu da ita, ka je ka kashe gawar da ba taka ba.
Tashi! Alƙur'anin umma to aka kanki ne.
Ɗauki, ɗauki, ɗauki.
Tashi.
Ai kawai ka barar da ita.
Ki ɗauka.
Ki ɗauki abincin ki zo ki ɗauka. Ya binne.
Alƙur'an ya bi iya zaɓen mata ba mata ta tafi mata sakin.
Abu wata ƴar shot.
Alƙur'an.
Ƴar tukul.
Ka.
Ai da ka barar.
Nawal, Nawal, Nawal.
Daga baka nan? Shikenan matarka sai ta mai da Musa ne ya ware a cikin gidan nan? Dama ashe abin da take mana na ganin idonka ne? Abinci ba za ta bamu ba? Ba za ta yi mana yadda ake so ba? To shikenan.
Wallahi ka san Allah, ni abin da ya fi ban takaici a gidan nan ko. Wai a ce baba tana magana wannan matan tana mata magana tana sa'in sa da ita. Na rantse da Allah ba dan mutuncinka da nake gani kafin ka zo ka ji na kifar da ita.
Kai?
Allah kuwa. Ai ni ina ga cewa ina jin dai abincin da take bamu ne take mana tsiya a kansa ko? To ta daina bamu abincin nan. Ba dole ba ne. Ga na wannan ta iya girki. Ba irin girkin da bata iya ba da na birnin da na ƙauyen duk ta iya shi. Sai ta yi mana.
Ki haƙuri baba, ai ba ki haƙuri baba, ba za a yi haka ba.
Ku ci abincinku.
Don wulakanci ma ina zaune a falon ina kallo kai ta zo ta kashe min. Wai ita dare yayi bacci za ta yi. Har da mun godi da kayan kallo. Ai kayan kallon mijinta kamar na mijina ne.
Naki ne, haka ne.
Haka ne, ki haƙuri. Ki haƙuri, zan yi matuƙar hanci insha Allah.
To ka dai ɗauki abin da za ka yi, ka san abin da za ka yi tun wuri.
Insha Allah.
Za mu zama saniyar ware a cikin gidan nan ba. Yawwa.
Allah, Allah babu matan nan ko.
Ni ban ga matar da za a ɗauko ta zo gidan nan ta taka mana birki ba. Ni da gidan ɗana.
Yanzu ke Laila baki san matsayin wannan mata a wurina ba? Ko da a ce wacce baki sani ba ne take da shekaru irin nata, ya kamata a ce kina sa in sa da ita?
Wani da wane sa'in sa ne?
Ban sani ba. Bari ki ji abin da nake so in gaya miki. Wallahi idan kika sake yin irin wannan a gidan sai na ɗauki mummunan mataki a kanki.
Yanzu kawai dan wasu sun zo sun gaya maka labarin ƙarya shikenan sai ka zo ka same ni kana gaya min irin wa'innan maganganun. Kabiru, ya dace kenan?
Mahaifiyata ba za ta yi miki ƙarya ba.
Ai daman na san Nawal ita ce ta haɗa wannan wutan. Cewa fa tai za ta yi kallo da tsakiyar dare, kuma lokacin ƙarfe 1 na dare lokacin nan. Na ce kar ta kunna kayan kallon nan saboda za a shiga hakkin jama'a makota.
To ina ruwanki? Ina ruwanki dan za ta yi kallo? Me matsalar ki da ita?
Oh, to kai da kenan a shiga hakkin jama'a su dinga zagin mu kenan.
Ba na so in ji wani abu. Ban so in sake jin komai. Kawai abin da nake so da ke shine, wallahi in kina so mu zauna lafiya da ke a cikin gidan nan, kar in sake jin wani abu mai kama da wannan.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.